Labaran namu na yau za ku ji cewa an yi jana'izar fitaccen ɗan jarida Dalhat Hamid Bello bayan fama da gajeruwar jinya. Rundunar 'yan sandan jihar Bauchi ta kama mutane takwas tare da tabbatar da dawowar zaman lafiya. Gidan rediyon Atap FM Bauchi ta lashe babbar lambar yabo ta shekarar 2025. Masu kallon mu, Assalamu alaikum. Barkanmu da kasancewa da ku cikin shirin labaran dare. Yau Lahadi, 25 ga watan Janairun shekara ta 2026. Kanun labaran aka saurara, yanzu sai a biyo mu domin jin cikakkun labaran tare da ni Khadija Suleiman Idris. An gudanar da sallar jana'izar fitaccen ɗan jarida a jihar Bauchi, Malam Dalhat Hamid Bello, biyo bayan rasuwarsa bayan fama da gajeruwar jinya a asibitin koyarwa na Abubakar Tafawa Ɓalewa da ke Bauchi. Kafin rasuwarsa, Malam Dalhat Hamid Bello ya riƙe matsayin shugaban riƙo na gidan rediyon Bauchi (BRC), kana ya kasance shugaban sashen shirye-shirye na rediyon BRC da ke Bauchi. Hamid Bello ya shahara sosai a matsayin ɗan jarida jajirtacce, inda ya yi aiki a sauran kafofi daban-daban kamar LYB Rediyo da sauransu. Tuni aka binne mamacin kamar yadda addinin Islama ya tanada. Da fatan Allah Ubangiji ya ji ƙansa da rahama, ya kuma baiwa iyalansa haƙurin jure wannan rashin, amin. Rundunar 'yan sanda ta jihar Bauchi ta tabbatar da cewa an samu rikici tsakanin jami'an karɓar haraji da 'yan babur a ranar 24 ga watan Janairun shekara ta 2026 a kusa da Ƙofar Wunti da ke Bauchi. Lamarin ya faru ne bayan an kai wa wani direban babur, Ayuba Abdullahi, hari saboda ƙin amincewa da karɓar haraji sau da yawa. Bayan faruwar lamarin, 'yan babur sun fara zanga-zanga, amma haɗaɗɗiyar tawagar 'yan sanda ta kai ɗauki tare da tarwatsa taron. An kama mutane huɗu da ake zargi kai tsaye da tayar da hankali tare da wasu huɗu da suka lalata ofishin Bayo da ginin Barota. Kwamishinan 'Yan Sanda CP Sani Omolori Aliyu ya yaba wa jami'an da suka shiga aikin tare da godewa al'umma bisa haɗin kai. Ya bayyana cewa an shawo kan lamarin kuma an shawarci jama'a su ci gaba da harkokinsu na yau da kullum. Gwamnan Jihar Bauchi, Sanata Bala Abdulkadir Mohammed, ya ƙaddamar da shirin Agile domin sauya fasalin ilimi a jihar. Shirin na da nufin gyarawa da sabunta makarantu sama da 1,000 na firamare da sakandare a faɗin jihar. Tuni dai an samu gagarumin ci gaba, inda wasu makarantu suka kammala gaba ɗaya, ciki har da makarantar Yalwan Darazo a ƙaramar hukumar Darazo. Shirin ya mayar da hankali kan inganta muhallin karatu da koyarwa. A ƙarƙashin shirin, 'yan mata a makarantu da aka zaɓa za su riƙa samun tallafin kuɗi na Naira 40,000 duk zangon karatu domin ƙarfafa ilimin 'ya mace. Gwamnatin jihar ta ce burinta shi ne kai ilimin Bauchi matakin ƙasashen duniya. Gidan rediyo mallakin Kwalejin Kimiyya da Fasaha na Abubakar Tatari Ali da ke Bauchi, Atap FM, ya lashe lambar yabo ta Bauchi shekarar 2025 Corporate Broadcast Excellence Award. An miƙa lambar yabon ne a zauren taruka na asibitin koyarwa na Abubakar Tafawa Ɓalewa da ke Bauchi. Da yake karɓar lambar yabon, manajan tashar Malam Abubakar Na Alolo ya nuna godiya ga Allah da Sulex Empire, yana mai cewa wannan yabo zai ƙara masa ƙwarin gwiwa wajen hidimar al'umma. Haka kuma, shugaban kwalejin Dr. Hashimu Sabo Bello ya karɓi lambar yabo ta shekarar 2025 na ƙwarewar shugabanci saboda nagartaccen tasirinsa wajen ci gaban makarantar. Da wannan muka kawo ƙarshen labaran namu na yau, amma kafin nan ga bitar kanun labaran da suka gabata. Tun a farko kun ji cewa an yi jana'izar.